Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake kasancewa a wannan channel, barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci. Kuma barkanmu da sake kasantuwa da ku a cikin shirin labaranmu na yau. Idan har kai sabon zuwa ne, muna buƙatar da ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin da zarar mun sau ɗora ku sabon labari ka ji alert. Yadda mijina ya watsa min acid ya lalata min jiki. Wata mata 'yar ƙasar Habasha da mijinta ya lalata fuska bayan ya watsa mata acid a shekarar ta 2017 ta ce duk da halin da take ciki tana mai nuna godiyarta. Ta shaida wa BBC cewa akwai mutanen kirki a duniya, haka kuma akwai marasa kirki. Ta ci gaba da cewa irin kirki da ƙaunar da mutane suka nuna mini a baya, an watsa min acid ya sanya ni godiyar Allah. Atsede Yanuguse, 'yar kimanin shekara 29, wadda kuma uwa ce, ta ce acid ɗin da aka watsa mata ya ɓata mata fuska da jiki. Ba za a iya yi mata magani a ƙasarsu ba, kuma ba ta ma da kuɗin maganin. Bayan da 'yan uwa da ƙawaye da kuma abokan arziki suka samu labarin abin da ya faru da ita, sai suka haɗa kuɗi suka biya mata don a yi mata tiyata a Thailand. To amma sai kuɗin ya ƙare kafin a gama yi mata magani, dole ta koma gida. Yanzu kuma aka ƙaro a karo na biyu, wata baiwar Allah ta zo domin taimaka mata. Bembere Aklilu wata 'yar ƙasar Habasha ce mai fafutukar kare 'yancin mata da ke zama a Amurka. Ta karanta abin da ya faru a Ems Estate a Facebook. A matsayinta na wadda ta taɓa fuskantar cin zarafin daga wajen mijinta, sai ta ce za ta taimakawa Mr. Atsede. Ta ce da na karanta labarinta sai na tausaya mata, amma kuma da na fahimci uwa ce sai na ce idan ɗana ne ya tsinci kansa a wannan halin fa. Gaskiya wannan abu ya so samun zuciya, in ji mai Bert Akililu. Wata ƙungiya mai zaman kanta a Burtaniya ta yi kiyasta cewa ana watsa mata 50 zuwa 70 acid a Habasha a kowace shekara. Wannan matsala kuma ta samo asali ne daga rikicin cikin gida. Wani bincike da gwamnatin Habasha ta yi a shekarar ta 2016 ya ce fiye da kaso 3 cikin 100 na matan da suka yi soyayya da suna fuskantar cin zarafi kala-kala daga wajen samarin nasu. A ɓangaren Mr. Atset, sun yi aure ne da mijinta a shekara ta 2012, kuma mijinta yakan dake ta akan ɗan abin da bai kai iyaka ba ko ɗan abin da bai karya kara ya taka ba. Ta ce maƙwabtanmu sukan damu har sukan ce idan ban yi a hankali ba wata rana sai ya kashe ni, amma duk da haka na ci gaba da zama da shi saboda ɗana, saboda ba na so ya tashi ba tare da mahaifiyarsa ba. Daga ƙarshe a shekarar 2015 bayan mijinta ya mata duka, dukan ma irin dukan tsiya har ya cire mata haƙora da kuma fuska a kumbure, sai ta haƙura ta bar mijin nata Gambere ta koma garinsu. Ta ce bayan na koma garin Atirat, mahaifiyata ta da kuma yayata wadda ke zaune a Saudiya suka taimaka mini na buɗe shagon kayan kwalliya. Nan komai nawa ya koma daidai, ina kuma cikin ciniki sosai. Sai a shekara ta 2017 mijin nata ya dawo mata inda yake kiranta a waya suna gaisa, ya kuma nuna mata kamar baya ƙasar. Ta ce ya rinka nuna kamar daga Saudiya yake kirana, amma sai na fahimci ƙarya yake, saboda ran nan sai na je yara na magana da yaranmu na Tigrinya. Mr. Ates ta ce da wata ya zagayo sai ya zo gidanmu, amma sai ya rinka ɓuya, bai san na gan shi ba, ya rinka matsuwa inda nake. Ban aune ba sai na ji ya watsa min acid wani abu, ya watsa min wani abu a fuska. A nan ne acid ɗin ya ƙona mata fuska. Fuskar matar ta koma kamar aljana. Mr. Aten ta samu rauni sosai a fuskarta da hannayenta da ƙirjinta da ƙafarta da kuma ta rasa ganinta, ma'ana ta zama makahuwa. Wani abin tausayi shine bayan da aka kai matar da ɗanta ɗan shekara 5 asibiti ya ganta, abin da ya biyo biya dole ya sosa duk wata uwa mai rai. Ta ce ‘yan uwana sun kawo mini ɗana, ko da ya shiga ɗakin da nake kwance sai aka ce masa Ka je ka gaishe da mamanka. Sai kawai ya kalle ni ya ce ba mamansa ba ce, don shi mamansa kyakkyawa ce. Daga ƙarshe Mr. Abin ta nemi ta same ta, sannan ta yi ƙoƙari ta zo ta ganta, amma ta sha wuya kafin ta fita da ita zuwa Amurka. An haɗa mata kuɗi sosai domin a yi wa Mr. Athens magani a Amurka. Mai fafutukar ta ce ta san an yi wa Mr. Athens magani kamar yadda ta haifa a cikinta. Ta ce sun zauna tare a lokacin, sun kuma gaya wa juna matsalolinsu da kuma abubuwan da suka faru a rayuwarsu. Mai fafutukar ta ce, "Ina taimaka mata saboda ina son kaina, sannan kuma idan har ka taimaka wa wani, to shakka babu kai ma a gaba za ka samu mai taimakonka." Yanzu Mr. Athens ta fara samun sauƙi sosai, tana samun taimako daga wata ƙungiya ta Medics da ke California, sannan kuma ta ƙudiri aniyar komawa ta ci gaba da rayuwarta kamar da. Mr. Athens ta ce, "An yi mini tiyata cikin nasara, ba ni da fatar saman ido, amma kuma a yanzu ina buɗe idona kuma na rufe, sannan kuma ina fatan nan gaba ganina ma zai dawo. Yanzu haka dai an yanke wa mijina hukuncin ɗaurin rai da rai." Inda ta ƙara da cewa, "Da za a ce zan gan shi a yanzu, tambaya ɗaya zan yi masa, ita ce me yasa ya yi mini haka?" Shin za ku so kallon wannan bidiyon da ya watsa mata acid ko kuma yaya? Sai mun ji daga bakin ku.